Dan adam babu abu mafi hadari a jikinsa sama da harshensa. Shi yasa ma malamai suke cewa babu abin da yafi zama wajibi, dole, tilas akan dan adam ya kiyaye sama da harshensa. Abu na fari da ake so da adam ya kula shi, duk abin da ya zama musulunci bai bashi dama ya furta ba, to bai halatta ya furta ba. Kiyaye harshenka shine zai samu maka tsira gaban Allah, zai samu maka tsira kuma gobe kiyama, kuma shi yasa ka fita daga dukkan wani hatsari tsakaninka da Allahnka, tsakaninka da annabinka, tsakaninka da mutane da kuke zaune da su. Duk mutumin da ya fada hatsari tsakanin shi da ubangijinsa, ka kula, ciki akwai harshe. In kaga ya fada hatsari tsakaninsa da annabinsa, ciki akwai harshe. Kaga ya fada hatsari tsakaninsa shi da al'umma ne yau da gobe, tsakanin shi akwai harshe. Muna ganewa? Shi yasa Allah madaukin sarki yayi capital jan kunni, jan kunni mai girma. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullah. Allah ya ce ya ku da kuka yi imani, in dai har mun imani na gaskiya, sai Allah ya ce mu kiyaye dokokin Allah. Daga cikin kiyaye dokokin Allah, sai Allah ya ce ko da an kiyaye, Allah ya ce kayi kayi, ka bari ka bari, 100% a ayyukanka. Duk abin da Allah ya ce kai kana yi, abin da Allah ya ce ka bari gaba ɗaya kana bari. To Allah ya ce ga wani aiki mai girma, wa qulu qawlan sadida. Allah ya ce ku dinga faɗin zance, ku dinga magana madaidaiciya. Kina magana da ta dace a jita a addini, a jita a bakinka. Magana da ta dace a jita a al'ada, a jita a bakinka. Magana da ka san a addini bata da bata dace ba, a zamantakewa bata dace ba, to kada a jita a bakinka. Allah ya ce in kun yi haka, to ga wani garaɓasa, ga wanta goma shi, yuslih lakum a'malakum. Ayyukan da kuka yi a baya da Allah ya ce ku yi na ku yi, kun yi, ku bari kuna bari, Allah ya so zai inganta muku. Kamar kai ka ce kenan ayyukanka da za ka yi na yi da bari ba za su inganta ba sai ka kiyaye bakinka ka faɗi abin da ya dace. Duk aikin ɗan adam, duk ladansa, duk yanayin yadda ya tara daraja da kima a wajen Allah, zai faɗin kalma ɗaya duk ta rusa wannan aikin. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗayan ku yana zai iya faɗin kalma ana wasa ana dariya, bai ma san ya faɗe ta ba, ana wasa ana dariya, manzo Allah ya ce ta tsindima shi a cikin wuta tsawon tafiyar shekara 70. Ga tallaka, ga azuminka, ga zakkarka, ga aikin hajjinka, ga azkar, amma sai ka faɗi kalma ƙwaya ɗaya, manzo Allah ya ce ya ta jefa ka a cikin wutar jahannama tsawon tafiyar shekara 70. Shi yasa ga sai Allah ya ce harshen ka in ka kiyaye shi, ka yi wancan ayyuka na ƙwarai, to yuslih lakum a'malakum, Allah zai inganta muku ayyukan naku, sannan wa yaghfir lakum dhunubakum, laifukan da kuka wa Allah kuma in dai har harshen ka ya kiyaye mai kyau, to kurakuranku, zunubanku Allah masarki zai yafe muku. Wa man yuti Allah wa rasula, duk wanda ya kiyaye yayi wa Allah da'a wajen faɗin abin da aka ce ya faɗa su yake faɗi, abin da aka ce ya bari su yake bari, yau Allah da'a, yau manzon Allah da'a, sai Allah ya ce faqad faza fawzan azima, haƙiƙa ya rabauta rabauta mai girman gaske. Kamar kai ka ce kenan duk wata rabautar dan adam yana da alaka da harshen sa ne kawai. Mun gane? Rabautar dan adam tana alaka da harshen sa. Shi yasa ma Allah madaukin sarki ya gaya maka wani abin da yake so ya zama a cikin kwakwalwarka a korin shi. Duk abin da zaka faɗa komai ba, Allah ya ce wallahi ana rubutawa. Shi yasa Allah ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah ya ce wallahi ma babu wani abun da dan adam zai faɗa, ko mun kankantarsa ko mun girmansa, Allah ya ce face akwai raqibun da atid suna shiftan me ka faɗa. Dan Abbas aka ce masa har komai da komai, ya ce har komai da komai. Aka ce a Yazid na ce wa jakina as, me na faɗa? Sai ya ce kai a zuciya ka san me ka gaya wa jakin. In ka ce jakin nan as a babin tozarci laifi kai, jaki sai ka ce as a babin ya tafi, to alkhairi kai, dan wani waje zaka je ka mai daraja, za a baka lada. Duk abin da ka san bakinka ya buɗe ka faɗa, to yana da wani gurbi, imma a maganar da kai, imma a zuciyarka yana da gurbi. Duk maganar da zaka yi yanzu da na tsaki, ba tsaki ne ba? Me yake nunawa, farin ciki ko bakin ciki? Bakin ciki. To aiki yana da madogara. Wannan mala'ikun za su rubuta duk abin da ka faɗa, za su rubuta. Kuma mala'iku ne, balantana ka ce ai ba sa ji sosai, jinsu ya fi na kowa ai. Shi yasa Allah ya ce ma kowane abu fa, kowane abu da ka sani Shi yasa magabata.